A ƙarshen watan Mayu na 2024, Aminu Ado Bayero ya kai ziyara zuwa garin Ijebu Ode da ke jihar Ogun domin gaida basaraken ƙasar. Mai Martaba Sarkin Kano na 15 yana wajen wannan tafiya ya samu labarin cewa Majalisar Dokoki ta rushe dokar masarautu da ta naɗa shi. Daily Trust ta kawo labarin wannan tafiya da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya yi. Kafin ya dawo kuwa, Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya shiga fadar Kano. A ranar Laraba 22 ga watan Mayu na 2024, Aminu Bayero da fadawansa suka isa fadar Mai Martaba Sarkin Ijebu Ode da ƙarfe 11 na safiya. Sarkin ya tafi kudu maso yammacin Najeriya ne domin taya sarkin murna cika shekara 90 a duniya. Kwamishinan masarautu da harkokin ƙananan hukumomi Alhaji Ganiyu Hamza ya wakilci Gwamna Dapo Abiodun wajen haɗuwar. Sanata Lanre da Wasiu Ayinde Marshal suna fadar a lokacin. Leadership ta ce tun farkon wata aka tsara yadda za a yi wannan ziyarar. Da yake tashi jawabi, Mai Martaba Awujale ya yaba wa Aminu Ado Bayero da yadda ya riƙe zumunci, ganin yana cikin abokan mahaifin nasa. Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya ce ya tashi ya ji Mai Martaba Ado Bayero yana yawan kiran Kabiyesi Awujale ɗan uwansa, sun shaƙu sosai. Bayan ga dattijon sarkin ya daɗe a mulki kamar mahaifinsa, ya shafe shekaru 64 akan karagar masarautar da ta Kano sun yi kama da juna. Sarkin ya ce an san Kano da Ijebu wajen harkokin kasuwanci. A ƙarshe kuma ya alkawarin sake kawo wata ziyarar cikin watan Agusta. Dab da ƙarfe 2 na rana, Sarkin Kano na 15 Ado Bayero ya bar fadar. A can Kano kuwa ana shirin maido da Muhammad Sanusi na biyu kan karagar mulki.